Silar Habib, babi na 44. Tun da na dawo daga sallar asubahi a masallacin da ke tsallaken unguwar da na yada da yake tsallaken unguwar da na yada zango nake zaune akan kujera ga ina ta jan carbahata. A haka har gari ya fara haske. Sannan ne na miƙe tare da fitowa ƙwar gida. Na zauna ina ci gaba da jan carbina. Misalin daidai ƙarfe 7 da 'yan mintuna na fara ganin gilmawar ɗaiɗaikun mutane. Ga kasancewar tun da na fito ban ga gilmawar kowa ba. Ganin haka sai hankalina duk ya tattara ƙofar gidan su Rufaida don na ga ta inda za ta ɓullo. Ƙarfe 8 daidai ta fito sanye da ƙaramin hijabi da ta yi wa ilahirin kyakkyawar surar ta ƙwaro. Kallo ɗaya muka yi wa juna na tabbatar da ta zambace ni. Ba gurina ta nufo ba, amma yanayin tafiyarta da yadda take sarrafa jikinta ya sa ba ni da zaɓi da ya wuce na zuba wa kyakkyawar halittarta idanu. Har ta zo daidai inda nake zaune ban iya ɗauke idanuwa a kanta ba. Maimakon ta tsaya sai kawai ta sake jifana da irin wancan shu'umin kallon da ta fara jifana da shi. Nan take na ji ina ƙoƙarin sakwarkwacewa don a lokacin da a ce akwai wani a kusa da ni zai iya bayar da shaidar furucin da ya biyo tsagar leɓɓana. Amma kasancewar babu kowa sai ni kaɗai ya sa hakan ya zamto rufin asiri a gare ni. Don haka kai ma mai karatu batun ya girmi kanka, sai dai a taƙaice zan iya shaida maka da na 'yar talla ya zautu. Ba ta jima ba ta fito daga gidan da ta shiga, amma wannan karon kai tsaye ni ta durfafo. Tunkaro nan da take sai daidai da ƙaruwar bugun zuciyata. Don haka a kiɗime nake, maimakon ta zauna sai ta tsaya a gabana tana mai furta kalaman gaisuwa gare ni. Yayin da a daidai lokacin ni kuma na shagaltu da kallon ƙuralla da na faro shi tun daga kan yatsun ƙafarta zuwa ƙululuwar kanta. Allahu Akbar, Allah ya yi halitta ana. Cikin rawar murya na amsa mata gaisuwarta bayan ta yi ta maimaitawa sau adadi ga ina ta faɗa na zama ɗan siyasa. Ya kamata ka nutsu ka daidaita kanka. Dan ba kanka farau ba, hakan ba za a ƙare hakan haka nan ba za a ƙare a kanka ba. Ta furta cikin murmushin asayyaro. Ganin ta gama fahimtar halin da na tsinci kaina a sanadiyar ganinta ya sa nan da nan na dawo na 'yar talla, saɓanin da da nake yunƙurin rikiɗewa na Rufaida. Ba tare da ta zauna ɗin ba take ce min, kamin alfarma zuwa 9 mu haɗu, kafin nan na gama wasu 'yan ayyukan da ke gabana. Kai kawai na iya girgiɗawa mata ba tare da na ce uffam ba. Ga idanu ta zuba min tana mai nazartar yanayin da nake ciki har ta buɗe baki da niyyar ta yi magana sai kuma ta fasa tare da wucewa ta nufi gida. Ganin haka sai na miƙe na shiga gida kafin lokacin da ta ɗibar wa kanta, amma fa lokacin kyakkyawar surarta na yi wa idanuwa na gizo. Ku dakace ni a babi na 25 don jin me zai faru haɗuwanmu da ƙarfe 9.